Akwai wani bawan Allah wanda maƙwabcinsa shekara ɗaiɗai har shekara 9 yana zina da matarsa. Shekara 9 yana zina da ita bai sani ba, sun hayyafi 'ya'ya bai san wanne ne nasa wanne ne ba nasa ba. Insha Allahu ta'ala yau za mu tattauna akan matsalar cin amanar aure. Duba da wani labari da jaridar Daily Nigerian ta rubuta cewa wani mutum ya kai ƙarar matarsa kotu yana mai neman a kashe aurensu sakamakon ya kama ta da laifin cin amanarsa. Jaridar Daily Nigerian ta saki labarin a ranar 10 ga watan Disamba shekara ta 2020 haihuwar Annabi Isa, a inda mai wannan mutum ya yi da'awar cewa yake cewa "My wife sleeps with neighbor, divorce seeking man tells courts." Wato mutumin yake cewa matata ta yi zina da maƙocina, tana zina da maƙocina. Kenan ba abu ba ne wanda ya faru sau ɗaya, a'a, tuhumar ta ma yake da tana aikatawa akai akai tare da wannan maƙoci. Ya nemi a kashe wannan aure. Wannan mutum ya gaya wa kotu hakan, yana neman a kashe wannan aure. To kamar yadda jaridar ta rubuta cewa wannan mutum a direba ne mai suna Kazim Hamza. Wannan mutum ya tafi kotu yana mai neman a kashe aurensa da matarsa mai suna Mujidat, wacce suka shafe shekaru 21 suna aure. Ya nemi a kashe auren sakamakon ya same ta da laifin cin amanarsa tare da maƙwabcinsa. Sai dai matar ta ƙaryata labarin a inda ta bayyana cewa mijinta mugu ne. Ita tun da take a rayuwarta har ya aure ta ba ta taɓa aikata alfasha ba, ba taɓa yin aikin zina ba. Inda ta bayyana cewa mijinta kawai mugu ne, yana so yi mata sharri ne, yana so yi mata ƙazafi ne. Inda ta bayyana a kotu cewa wancan mutum da yake tuhuma da cewa ya kama su maƙocinsa ne yake zina da ita, ba shi ma da lafiyar da zai iya saduwa da mace, domin mahaifiyarsa ta taɓa gaya mata cewa wannan bawan Allah fa baya haihuwa, baya iya sha'awar ya mace, ba shi da lafiya. To wannan abu da ya faru ba baƙon abu ba ne wanda yake faruwa a tsakankanin al'umma, kuma duk lokacin da irin hakan ta faru yana da kyau a ƙara faɗakar da mutane don su san illar hakan da kuma menene hukuncin aikata hakan a shar'ance. Aikata zina ya faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A sahabi ya zo ya tuhumi matarsa da cewa yana tuhumarta da wani mutum da ake kiransa da suna Sharik ibn Sahma. A wannan sahabi shine Hilal ibn Umayya, kamar yadda yake a cikin Sahihul Bukhari. Al-Imam al-Bukhari ya rawaito hadisin da isnadin sa zuwa ga Ibn Abbas cewa Hilal ibn Umayya ya tuhumi matarsa a wajen manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ta ci amanarsa da wani mutum da ake kira da suna Sharik ibn Sahma. To lokacin da ya zo ya kawo kashi, ya zo ya kawo ƙara ta matarsa, sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce masa albayyinatu aw haddun fi dhahrik, ka kawo hujja, ka kawo dalili da ke tabbatar da hakan, ma'ana ka je ka zo da shaidu ko kuma a maka bulala. Domin duk wanda ya ce ya kama matarsa tana zina kafin a farlanta a shar'anta jihadi, hukuncinsa shine shi ma daidai yake da duk wanda ya ce ya ga wani yana aikata zina. Zai je ya zo da shaidu guda huɗu, in ba haka ba za a masa bulala 5. Sharaɗin shaidun su zama maza, ba zai yi ka ɗebo mata ba. Mutum ya ce ya kama mace tana zina, babarsa ta gani, ƙanwarsa ta gani, maƙociyarsu ta gani, a dole shaidun maza ake nema. To haka lamarin ya faro a farkon musulunci. To daga baya kusan wannan waƙi'ar ita ce dalilin shar'anta yin li'ani, wato tsineneniya tsakanin miji da mata. Idan miji ya ce ya kama ta da zina, ita kuma ta ƙaryata, to sai a umarce su zo su yi rantsuwa. To wannan bawan Allah, manzon Allah ya ce ka kawo shaidu ko ka ama bulalar ƙazafi a bayan ka, ma'ana bulala 80. Sai ce ya ma'aikin Allah, idza ra'a ahaduna ala imra'atihi rajulan, yanzu mutum ya kama mutum akan matarsa kuma a ce ya tafi ya nemo shaidu, har zai iya haƙuri ma ya tafi neman shaidu. Manzo ya ƙara maimaita masa albayyinatu wa illa haddun fi dhahrik, ko dai ka zo da hujjoji, ka zo da shaidu, ko kuma a ba bulala. Hilal yana buɗe baki sai cayi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallazi ba'athaka bil haqq, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya ma'aikin Allah, inni la sadiq, wallahi ni mai gaskiya ne, na faɗi gaskiya ne. Sannan ya ce fala yunzilanna Allahu ma yubarri'u dhahri min al-hadd, wallahi sai Allah ya saukar da abin da zai tseratar da Ya kuɓutar da bagadan bayana daga bulalar haddi. Wato ya yi rantsuwa Allah sai ya masa wannan, saboda shi yana cikin salihan bayi. Dama annabi ya ce a cikin salihan bayi akwai wanda da zai rantsewa Allah sai ya yi abu, to Ubangiji da ya kuɓutar da shi. To wannan bawan Allah yana cikin su. Yayin da ya wannan rantsuwa, sai mala'ika Jibril ya saukar da ayoyin li'ani, wallazina yarmuna azwajahum ila akhirih, har zuwa inda yake cewa in kana minas sadiqin. A wannan kissa, kissa ce shahararriya, ta faru a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam tsakanin Hilal ibn Umayya da matarsa da kuma wani mutum da ake kiransa da suna Sharik ibn Sahma. Sai Ubangiji ya saukar da wannan ayoyi, ya umarce su da su yi li'ani. Ubangiji ya ce walladhina yarmuna azwajahum, waɗanda suke tuhuman matansu, suke wa matansu, suke jifan matansu da cewa sun yi zina, walam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum, sai dai ba su da shaidu sai kawunansu. Allah ya ce fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billah, shaidawar su wato rantsuwarsu shine su yi rantsuwa huɗu da Allah. Ya zo ya rantse ce wallahi tallahi ta yi zina, wallahi tallahi ta yi zina, wallahi tallahi ta yi zina, sai ya yi so huɗu. Cikon na biyar ɗin ya ce innahu lamina sadiqin, yana rantsuwa yana cewa wallahi tallahi ta yi zina, da gaske yake. Cikon na biyar ɗin sai ya ce me? Anna la'anatallahi alaihi in kana min al-kadhibin, wal khamisatu anna la'anatallahi alaihi in kana min al-kadhibin. Cikon na biyar ɗin ya rantsi ya ce wallahi tallahi ta yi zina, kuma tsinuwar Allah ta tabbata a kansa in ƙarya yake. Kaga a janibinsa sai aka yi amfani da tsinuwa. Ita kuma macen bayan ya gama sai ita ma ta zo ta rantse, ta zo ta rantsuwa. Allah ya ce wa yadra'u anha al'azaba, abin da zai kaɗe mata azaba shine an tashhada arba'a shahadatin billah, ta yi rantsuwa huɗu, innahu laminal kadhibin, ta zo ta ce wallahi tallahi ƙarya yake, sai ta yi su huɗu. Wal khamisa, ta cikon na biyar din, anna ghadaballahi alaiha in kana minas sadiqin, fashin Allah ya tabbata a kanta in har da gaske yake. Ma'ana kaga ɓangaren ta sai aka yi amfani da fushi, shi kuma ɓangaren sa aka yi amfani da tsinuwa. Wannan adalcin Ubangiji ne, saboda hukunci ita tsinuwa bata kai munin fushin Allah ba. Ba dukkan wanda Allah ya tsinewa ba ne fushi kuma yake sauka a kansa haka, amma duk wanda fushi ya sauka a kansa ya hada da tsinuwar da fushin gaba ɗaya. Kaga ɓangaren ta an fi tsananta sama da shi, saboda a ka'ida haddin kazafi ai bai kai haddin zina ba. Wanda ya kazafi za a yi masa bulala 80 ne. To in ya zo ya faɗa, mijin ya ce ya ga matarsa tana zina, to sai ya rantse, kaga wannan rantsuwar za ta kuɓutar da shi daga wannan bulala 80 in ƙarya yake. To tunda ya tsira a duniya, bari kuma a faɗi wani abu da zai maye gurbin waccan tsinuwar a waccan bulala 80, shine tsinuwa. Shine aka ce anna la'anatullahi alaihi in kana min al-kadhibin. In har ƙarya yake, duk da ba a masa bulala 80 ba, to tsinuwar Allah ta tabbata a kansa. Ya yadda? Eh, ya yadda. Sai ita ma macen, ita ma kun san haddin zina, duk mutumin da ya aikata zina hukuncinsa bulala 100 in bai taɓa aure ba. Idan wanda ya taɓa aure ne, hukuncinsa a jefe shi. Kaga hukuncin ya fi kauri sama da ya fi tsanani sama da hukuncin ƙazafi. To tunda haka ne, kaga abin da ya shafi kisa ne, sai kuma ta yi rantsuwa ta tunkuɗewa kanta wancan kisa ta hanyar rantsuwa da ta yi. To in har ƙarya take, ga abin da zai canji wancan kisa na haddi. In har ba a kashe ta ba saboda ta yi ƙarya, to ta sani cewa ga fushin Allah kuma shine zai daidai da wancan kisa, bal ashaddu wa aghlaf. Kamar da shi ma in ƙarya yi, tsinuwar ta ma fi waccan bulala 80 da za a masa. Kaga sai aka sanya tsinuwa a wajen mai ƙazafi, kamar aka sanya fushi kuma a ɓangaren mai wacce ta yi zina ta ɓoye. Kowane laifi an ajiye masa hukuncinsa inda ya dace. Wannan yana ɗaya daga cikin hikimar Allah subhanahu wataala a cikin littafinsa. To saboda haka hukuncin Allah a cikin irin wannan shine a yi li'ani a shari'ar musulunci inda shari'a ake yi. To baya ga haka, muna so mu faɗakar da mazaje, wajibi ne mai gida ya kula da iyalinsa. Muna faɗakar da magidanta akan mu sawa iyalanmu ido. Yanayin maƙwabtaka, a riƙa kula da yanayin makwabci. Makwabci ba maharamin matarka ba ne, saboda makwabcinka ne ko abokinka ne, yana da damar da zai shiga gidanka sanda ya ga dama, ya fita sanda ya ga dama. Wannan kuskure ne. Akwai wani bawan Allah wanda makwabcinsa shekara ɗaiɗai har shekara 9 yana zina da matarsa. Shekara 9 yana zina da ita bai sani ba, sun hayyafi ya'ya, bai san wanne ne nasa wanne ne ba nasa ba. Yayin da asiri ya tonu, da kanta ta yi ikirari cewa shekara 10 baya, shekara 9 baya suna aikata alfasha da wannan mutum. Kaga wannan abin ai yayi muni.
Masu kallo, na gode da kuka ba da lokacinku ga tashar Alfurqan Wal Huda TV. Sai dai kafin mu yi sallama, idan ya kasance wannan shine ziyararka ta farko a wannan tasha, ina baka shawara da ka danna subscriber, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Domin ta hakan ne kaɗai za mu iya sanar da kai a duk lokacin da muke gabatar da shirye-shiryenmu. Na gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.